A kwana a tashi, sojoji a Jamhuriyar Nijar sun cika shekara guda cir da kifar da halastacciyar gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum. Wasu daga cikin dalilan da sojojin ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdurrahman Tchiani da suka bayar na ƙwace mulki da tsinin bindiga shine yaƙi da cin hanci da rashawa da ma kuma magance matsalar tsaro a ƙasar da ke yammacin Afirka. To watanni 12 bayan nan, wace nasara sojojin suka samu a fagen da suka ce ba iya ba? Kuma har wane lokaci ne sojojin za su ci gaba da jagorantar shugabanci a wannan ƙasa? Kuma menene alfanun ci gaba da riƙe hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum? To waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa shine batun da shirin Gaskiyar Magana na wannan lokacin zai tattauna a kai. Kuma tare da ni akwai Bubakar Ɗan Zurmani, mai adawa da sojoji da ke mulki a Jamhuriyar Nijar, kuma nan gaba kaɗan Kabiru Umaru, mai goyon bayan mulkin na sojoji, zai kasance da mu. To Malam Bubakar Ɗan Zurmani, barka da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To barka Hajiya Bintu da karɓata a cikin wannan sabon shirin na ko da yake tsohon shiri ne mai a yau na yi murna da na halarci wannan shirin naku.
To madalla. Shekara guda kenan da sojoji a Nijar suka ce mulkin farar hula ba shine abin da ya kamata a yi ba bisa wasu dalilai da suka bada. Ya zuwa yanzu za a iya cewa gwamma jiya da yau koko gwamma inda aka baro?
To lalle na farko dai za ni gaida 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman kuma za ni isar da ta'aziyya ta zuwa ga sojojinmu da sun ka kwanta dama, waɗanda suka yi ƙoƙari suka hake ƙasar nan tsawon shekaru ba a samu adawa ta shigo cikin ƙasashenmu ba. To shi wannan juyin mulki da ya zo wanda ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da Muhammad Bazoum, mu magoya demokradiyya musamman waɗanda ke goyon bayan Muhammad Bazoum mun yi tir da Allah wadda da wannan juyin mulki. Kuma yau bayan shekara ɗaya irin wannan tunani da mun kai, ina ganin ya ba mu damar cewa an dai yi asara kawai, an yi ma Nijar asara wannan juyin mulki da aka yi, don saboda duk abin da suka faɗa don su yi wannan da ya kai su ga juyin mulki, babu wani abu da sun ka ci nasara a kan shi bisa duka abubuwan sharuɗan da sun ka aza na cewa ta fannin tsaro, ta rugujewar tattalin arziki. Waɗannan abu biyu da suka sa a gaba suka ce dalilin haka suka yi juyin mulki, har yau ko guda ba su ci nasara a kan shi ba.
Amma Haji Bubakar, wasu na cewa matsalar tsaro ta ɗan ragu duba da yadda 'yan ta'adda da a baya suke kai hare-hare, yanzu zuwan sojojin matsalar kamar ta ɗan ragu. Baka ganin wannan za a iya cewa nasara ce kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa sojojin suka karɓa mulki?
To ai indan abun a ce hare-hare sun yi yawa lokacin shugabancin Muhammad Bazoum, in aka duba cikin shekara 2 da wata 3, an duba a cikin raskononi da mun ka bincika cewa an kawo hari 14. Amma alhali a yau abinda bancin da shike nan da kwanaki da suka wuce wajen hari 49 aka kawo. Sa'an nan in an ka dibi hare-haren nan, mutum nawa suka jikkata, musamman sojoji, ba a ma magana da civil waɗanda suka mutu ko waɗanda suka bar garuruwansu. In aka duba cikin shekara 2 da wata 3, mutum 57 suka kwanta dama cikin sojojinmu. Alhali a yanzu ana magana wajen mutum 1,000 na soji waɗanda suka rasa rayukansu a cikin shekara ɗaya. To kun gani idan za a yi a kawo kwatamce a gwada a aza lokacin Muhammad Bazoum.
Mutum nawa suka kwanta dama da yanzu shekara ɗaya na mulki, to ai babu ma magana cewa ai shi wannan juyin mulki ya yi tasiri akan hare-haren da ake kawo a cikin Nijar.
Haka gwamma jiya da yau kenan dai kake cewa.
To ni ma ina cewa haka, kuma duka mahi yawa 'yan ƙasa suna cewa haka. In dai ta fannin tsaro ne da tattalin arziki, babu wani abu wanda ya ɗara abin da sun ka iske. Duka komi a yanzu ga ya lalacewa ga shekara ɗaya da ta wuce.
Sojoji dama su ne ke da alhakin samarwa da ƙasa tsaro. Kuma kamar yadda muka yi bayani, guda daga cikin manyan dalilansu shine na samar da tsaro. Kana ganin akwai wata matsala da take sa sojojin nan suka kasa cimma wannan nasara a wannan ɓangare?
To ni zan iya cewa nasarorin da me yasa ba su samu nasarori ba, don saboda na farko da suka zo ba su yi niyya, babu niyya ta gaske ta cewa a yi fama da ta'addanci. Korar da suka ma sojojin ƙasashen waje, musamman na Faransa da na Amurka da suke ba su goyon baya, su ba su foro, su ba su makamai, su ba su kuma bayani na sirri waɗanda za su sa su taimake su su kai hare-hare waɗanda za su ci nasara. Duk wannan abubuwa ya sa ƙoƙarin da ake yi don a kori ta'addanci a ƙasanmu ya ja da baya. Tun da da kahin 'yan ta'adda su kawo hari, ko a ce ma misali da babu ɗan ta'adda guda da yake iya ƙetarowa iyakanmu da Mali ko da Burkina da ba a gan shi ba, don saboda akwai kayan aiki, akwai masu taimaka ma sojojinmu da asiri da leƙen asiri da sauransu, waɗanda da bayanai na asiri waɗanda za a ce musu ga mutum kaza sun taso da wuri kaza za su kaza, su in za su kai musu farmaki sun san wani irin shiri za su yi su kai musu farmaki don su ci nasara.
Bayanai.
Kuma musamman ana amfani da jiragen sama da drone da shugaba Bazoum ya sa aka yi, aka kawo ma sojojinmu, aka ba su horo na musamman. To yanzu rashin wannan goyon bayan na sojojin ƙasashen waje ya sa an yi rauni ƙwarai ga cin nasara wajen kai ma 'yan ta'adda hare-hare. Don in aka duba yanzu ga mafi yawa ma 'yan ta'adda suke kawo hari, ba kai musu hari ne ma ake ba, su ne ke ƙoƙarin ma su kame ƙasa gaba ɗaya.
An yi ba a yi ba kenan.
Eh, haka take. Gaskiya ƙasa tana cikin matsala cikin wanga fanni na tsaro. Don in aka duba taswira mahi yawa a shafuffukan waɗansu ƙungiyoyi da ke kula musamman da fanni na tsaro. In aka diba akwai wata ƙungiya da ake ce ma Track Terrorism. In aka duba taswirar da ta yi, an duba kamar yanki na Yamai, tun da kwanaki ma da yankin Yamai duka kewayen Yamai yana cike da 'yan ta'adda. A wajen fannin tsakaninmu da Burkina Faso da Benin, duka wannan waje 'yan ta'adda sun kame shi. Yanzu har suna zawa hannan inda suka kawo hari a gidan kwason Kutukale, gidan kwason da ake cewa mafi tsaro a Nijar. Shi ma a kilo 50 ne da Yamai yake. Waɗansu ma na cewa har sun ƙaro bai wuce tsakaninsu kilo 30 zuwa 40 da babban birni ba.
Fadar mulki.
Eh, fada mulkin ƙasa ba.
Haji Bubakar, kana ganin sojoji a Nijar za su iya magance wannan matsala duba da yadda suka raba gari da waɗannan ƙasashe da suke taimaka musu da bayanan sirri kamar yadda kai bayani? Kana ganin su kaɗai za su iya tunkarar wannan matsalar har ma su magance ta kamar yadda suka yi alkawari tun da farko?
To ita matsalar tsaro a gaskiya da wuya a ce ƙasa ɗaya ta komi girmanta. Mun gani a ƙasashe manyan ƙasashe kamar su Amurka da suka yi ƙoƙari suka yi kokowa da ta'addanci a ƙasar Iraq da ƙasar Afghanistan. Ba abu ne wanda ƙasa take iya yi ba komi ƙarhinta, balle ma ƙasashe namu waɗanda suke da raunin tattalin arziki. Don haka nan yana da kyau ƙasanmu ta ba sauran ƙasashe hannuwa.
Musamman manyan ƙasashe da suke da na'urori da kayan aiki da kuma kuɗaɗe, don saboda yaƙi in ana yin shi kuma shi ma sai da kuɗi, don ba a yaƙi babu komi. Sa'annan akwai kuma waɗansu salo da ya kamata a sa, tunda lokacin Muhammad Bazoum ya kawo salo daban-daban na a tura ma waɗannan 'yan ta'adda 'yan uwarsu su je su jayo hankalinsu, don saboda mafi yawa akwai yara ƙanana waɗanda ba sa da aikin yi. Sai a zo a jaye musu hankali, a zo a ce musu ku zo ga inda za ku samu abu banza garaɓasa, su je su yi sata ko su ɗauki wannan abun. To an bi ta wata hanya domin a jayo hankalinsu su raba kansu da ta'addanci, su zo su yi ma ƙasa aiki. To a yau in aka duba hanyar da su wannan sojoji suka ɗauka, sun ce ba za su sasanta da kowa ba, ko da yake a wani lokaci mun samu labarin sun tura wata tawaga don saboda sun ga abin ya buwaye su, mai tawagan nan bata ci nasara ba don saboda su da 'yan ta'adda babu jituwa sosai.
Sun tura tawaga zuwa ina?
An ce bayanai sun hito a cikin jaridu cewa an tura waɗansu tawaga, shi General Tchiani ya tura tawaga don ta je ta sadu da waɗansu shugabannin 'yan tawaye domin a rage kai hare-hare. To su kuma 'yan ta'adda a samu a sasanta, to 'yan ta'adda ba su karɓi wannan tayi da ya yi musu ba, sai suka ma hallaka waɗanda aka aika.
Ok, a samu a sasanta.
To kun ga ai cewa kenan wannan kokowa da ta'addanci ba za ta ƙare a yau ba, kuma wannan alwashi da su sojoji suka yi, idan dai suka ce kamar yadda Burkina ka yi ko Mali da ƙarfi ne za su taushe 'yan ta'adda, to abin zai yi wuya. Abin da mafi yawa jama'a ba su gane ba, 'yan ta'addan na 'yan ƙasa ne, ba kamar waɗansu ne suka zo don su yi ta'addanci a yi ƙoƙari a kore su su bar ƙasa ba. Kama in an ka duba lokacin da suka so su kori sojojin Horanshi ko sojojin Amurka, da suka zo suka ce ba sa son sojojin Amurka, ko da shike su ma wasu ba da ƙarfi suka zo ba, amma ta hanyar yarjejeniyoyi ne suka zo na ƙasa. To amma waɗanga mafi yawa 'yan ta'adda haifaffin ƙauyuka ne, haifaffin garin ne, kenan ba a iya a shawo kansu kawai ta kashe mutane kaɗai.
Haka, Haji Bubakar, idan muka bar wannan batu na ƙoƙari na magance matsalar tsaro da kace sojoji sun gaza, ba ka ganin zuwan sojojin na akan madafun iko na da nasaba da gazawar shugabanni na mulkin dimokuraɗiyya?
To ai shi ne nice in kuka duba ta'addanci ya daɗe a Sahel, amma ana ci gaba shekaru na zawa har sai da ya kai abin ya rage. Sai kuma da sojoji suka zo sai abin ya ƙara bijirewa. Don saboda a lokacin Muhammad Bazoum sai da aka samu, kamar da nace, an rage hare-hare. Hare-haren da an ka samu hari 14, alhali ga yanzu an samu wajen hari 49. Kenan demokradiyya ita za ta sa ƙasanmu ta bunƙasa, sa'annan shi ta'addanci ma ya rage. Don na ɗaya za a samu aikin yi ga duka waɗanda ba sa da aikin yi, za a shawarwari da su 'yan uwa waɗannan waɗanda suka ɗauki makamai suka ce sun bijire don saboda waɗansu dalilai na daban. Kenan ta hanyar sasantawa, ta hanyar yin ba sojoji makamai na ƙwarai, kuma ta ɗauka soji da yawa a kai duka ko'ina cikin wani lungu na Nijar inda an kasan akwai tashin hankali, a kai soja, a kai hukuma. Wannan shi zai sa ta'addanci ya rage. Amma ba kawai ta kai farmaki ba, kuma in an ka duba sojojinmu da mafi yawa suka rasa rayukansu, Allah ya ji ƙanyinsu. Mun yi asarar soji, mun yi asara kuma talakawa waɗanda suka bar ƙasarsu, suka bar garuruwansu, ba sa iya noma, sun ɓadda dabbobinsu, sun yi rashi mai yawa, sun rasa 'yan uwansu.
Duk waɗannan abubuwan da ka lissafo, samar da sojoji isassu da kayayyakin aiki, kana ganin akwai su a lokacin mulkin Bazoum, amma hakan bai hana sojoji suka karɓe mulki ba?
To ai ma za a iya cewa don saboda sun samu ƙarhi ne suka yi haka nan. Tunda Muhammadu Bazoum da ya zo, sai shi da kanshi ya ce ku faɗa mani wani irin kaya ne kuke so a nemo muku, wani irin taimako kuke so a nemo muku. Ya je ya ce ma ba za a bi ba ta hanyar 'yan kasuwa don su tai su siyo muku makamai da kuke cewa ba sa da kyau. Za a haɗa ku da kamfuna masu ƙera kai tsaye, musamman ma yi wata ziyara a Turkiyya inda ya je ya ga kamfuna masu ƙera makamai na zamani. Ya ce to za a yi hulɗa da Nijar da Turkiyya domin su zamba da makamai kai tsaye. Da soji sun ci ga irin abin da suke so, za a yi musu command a kawo musu su. Kuma akwai wani salo da shi shugaba Bazoum ya kawo cewa wannan Conseil de Sécurité shine a tara duka manya-manyan sojoji su zan taruwa da police da gendarma da wane ne, duka suna taruwa kowane sati su tattauna bisa abin da halin tsaro yake ciki a cikin ƙasa gaba ɗaya. Sai su kawo shawara, sai shugaban ƙasa ya zartar da abin da suka tambaye shi. To kun ga wannan Conseil de Sécurité da da ake yi kowane sati, yanzu kusan shekara guda ba a yi shi ba. To idan ba a tara su waɗanda suke jagorancin sojoji da jandarmomi da masu dai waɗanda ke kare ƙasa, to ya za a yi a gane ina ne matsalar take, ya za a yi a shawo kanta in ba wannan shawara, tunda kowa yana zaman shi cikin biro ɗin shi, kamar yadda shi shugaban CNSP yake cikin biro ne, bai hita, bai da wani bi labarin abin da yake faruwa sai dai abin da aka zo mai da shi. Kuma manya-manyan sojojin da wuya ki ga sun taru domin saboda su tattauna wannan matsala ta tsaro.
Bubakar Ɗan Zirmani, tun bayan da sojojin nan suka karɓe madafun iko, mun ga yadda al'umma a jamhuriyar Nijar, musamman ma matasa, suka fito suka dinga goya musu baya, suna jinjina musu da karɓe mulki. Baka ganin rashin mayar da hankali akan batutuwan da suka shafi mutane da kuma komawa kan sharholiya da dukiyar ƙasa da gwamnatocin farar hula ke yi shine ke ba wa sojoji damar karɓe madafun iko da ma irin goyon bayan da suke samu?
To ni ina iya cewa wannan goyon baya goyon baya ne don saboda mafi yawa akan sa mutane a kai cewa ai za a samu wani abu ko za a samu alheri, kamar yadda aka kwatanta ma ƙannenmu yara matasa cewa in aka kori Faransa, in aka kori sojojin Amurka, ƙasanmu za ta zama mai arziki, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Mai gashi yau bayan shekara guda wannan abin da aka yi, ƙasanmu sai ƙara shiga cikin talauci take, sai ƙara shiga cikin matsala take. Shine ake ce ma propaganda a Faransanci. Shine wannan kama a ɗauke hankalin mutum a ce mishi za a yi abu kaza, za ka samu kaza, alhali babu. In aka duba shi da kanshi jiya General Tchiani da ya yi magana zuwa ga 'yan ƙasa domin cika shekara ɗaya da juyin mulkin da ya yi. In aka duba bai faɗi wani abu da ya yi ba, bancin cewa sun kori sojin Faransa, sun kori sojin Amurka, sun kori ambasadar na Faranshi da abubuwa waɗanda suka yi kama da haka. Amma bai faɗi takamaimai me ya yi ma 'yan ƙasa. Eska kora sojin Horanshi da sojin Amurka da yanke hulɗa da ƙasar Benin ta hanya wani akor na sojoji, eska ta sa ƙasar mu ta ci gaba? Ba ta sa ba. Don haka nan kenan ni ina ganin matasa musamman na babban birnin Yamai waɗanda ke goyon baya, mafi yawa matasa ne waɗanda lalle ba su da wani aikin yi. Ya kamata a samu aikin yi da za a ba su. Idan a cikin mulkin demokradiyya ne, an hiddo da tsari inda ana ta gina ƙasa, inda ake ɗaukan ma'aikata da yawa, musamman gina hanyoyi, gina waɗansu makarantun ne, gina waɗansu abubuwa da dai abin da ya kama da haka, wanda ana iya a sa matasa su yi aiki cikin wannan fanni.
Kana gani a birnin Yamai ne kawai matasa ke goyon bayan sojoji?
To duk da alamu duka in kuka duba duk abin da su sojoji suke ai a Yamai ne kaɗai suke shi. Kuma yanzu ma in kun duba abun nan kamar wata takarda da shi gwamnan jiha Yamai ya fiddo a yau ɗin nan Juma'a, sun ce ma a ƙarfe 12 ya kamata a rihe shaguna, a rihe komi da komi don saboda a tahi wajen wannan biki na cika shekara ɗaya da sojoji. Kenan abin ya koma ƙarhi ne za a sa mutane su tahi wajen taro. Alhali a dimokuraɗiyya in ka ga dama ka je, in baka ga dama ba ka je. To yanzu ga da alamu komi za a tursasa ma mutane ne. Don shi yasa ita shi mulkin soja ba wani amfani gare shi ba, musamman a tafiyar da me ake cewa liberté d'expression, a tafiyar da harkar doka ta ɗan adam. A barka ka yi abin da kake so bisa doka, ba dole sai an zo an tilasta maka. Kamar wannan takardar da nake ce muku ta fito, wadda aka ce yau da shago da mina na komi a ƙarfe 12 a rihe kawai don saboda a tahi wajen a taɓa ma sojoji don su ce su suna da jama'a. Alhali in kana
'Yancin faɗin albarkacin baki tun bayan da sojoji suka karɓi madafun iko, za a iya cewa 'yan ƙasa suna da wannan damar?
To shi albarkacin haɗin baki mafi yawa ai shi sun ka fara da shi. Dan bayan da suka kame shugaban ƙasa, mutane sun so su yi zanga-zanga don saboda su nuna rashin jin daɗin su kuma su nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Me nan da nan an ka tarwatsa wannan maci. Sa'an nan duk waɗanda suka samu suka kame, har yanzu waɗansu suna gidan kwaso don saboda haka. Bayan haka nan mafi yawan matasa da mutanen da ke rubuce-rubuce, ƙorafe-ƙorafe a kan shafuna na social media sun yi ta kama waɗansu. Sannan suka koma kama 'yan jarida da abubuwa da mutane da dama waɗanda dai ke ba sa goyon bayansu. Da mutum ya yi furuci wanda sun ka ga bai dace gare su ba, idan sun samu damar kama shi suna kama shi ba ta hanya shari'a ba.
Idan sojoji suka karɓa mulki, sukan ba da wani lokaci wa'adi su ce sun zo su yi gyara kuma nan da shekara kaza za su mai da mulki ga farar hula. Shugaba Tchiani bai yi wannan ba, kuma ta yaya kake ganin za a daidaita al'amura da ma raba sojojin nan da madafun iko?
To raba su da madafun iko lalle kai wata rana ko da yaushe ne za su tafi. Ko su tafi alalama su suka ga dama suka ba da mulki, ko wani abu zai zo wanda za su tafi da ƙarfi. Shi Tchiani da suka ɗauki mulki ya yi wani ƙorafi inda yake cewa transition bai kamata ta wuce shekara 3 ba. Me mun sani mafi yawan sojoji in sun zo a mulki, kamar yadda muka gani a Mali da Burkina, ba niyyar su su tahi ba ne. Ba su da niyyar tafiya don saboda mafi yawa suna ganin su ya dace su yi jagorancin ƙasa. Alhali siyasa ita ya kamata ta yi jagorancin ƙasa in ana son ƙasa ta ci gaba. Dan a manyan ƙasashe da suka ci gaba da sauran duka ƙasashe dai masu ci gaba, mahi yawa siyasa ke tafiyar da al'amuran ƙasa, ba soji ba. Soji aikin su su yi nasu aiki, su tai su kula da tsare iyakokin ƙasa, su kula da tsare lafiyar ƙasa. Bai kamata ne a ce ko da yaushe soji sai su zo su tsunduma cikin harkar siyasa alhali akwai 'yan siyasa nan. In ana yin haka nan to abun ƙasa ko da yaushe ci baya za ta yi. Paske aka duba ƙasanmu a wani lokaci har ya kai har mashahuran masu kuɗi kama su Bill Gates, su Dangote, duka dai wanda yake iya so ya sa jarin shi a ƙasanmu ya fara zuwa ƙasanmu don saboda Su kafa kamfuna ko su yi hulɗa ta kasuwanci. Paske da hulɗar kasuwanci ne ƙasa take ci gaba, ba da ihu da ɓace-ɓace da tada ma mutane hankali ba. Kamar yadda ake yi yanzu, inda babu wani abu, idan kace baka goyon bayan wani ma abu da ya shigo, zan ma ƙara da shi. In kace baka goyon bayan soji, nan da nan na za a ce kai ba ɗan ƙasa ba ne, kai bare ne, kai baka kishin ƙasa, kai ya kamata a kame ka, yayi kaza kaza. Alhali kishin ƙasa shine a yi dubarar da za a yi a kawo.
Hakan na nufin, Bubakar, hakan na nufin in na koma baya sojoji suna da goyon baya kenan a tsakanin al'umma.
Ba, en fait ƙwarorin mutane ke da su waɗanda su suna nan dan su yi zage-zage. Paske cikin jama'a akwai masu son zagiya, akwai wanda yana so a kullum a ɓaci wane, a ce ma wane, to ai ba shi ba ne ta yadda ƙasa ko neman ƙasa ta ci gaba. Abin da ake so ga ƙasa shine lissahi menene za a yi, wane tsari ne za a kawo wanda ƙasar mu ta ci gaba, talaka ya samu aiki, ya samu ya kula da lafiya, ya yi kasuwancin shi, ya kwana lafiya, ya zamna lafiya, dabbobi su samu abinci, kowa ya yi hulɗar shi ba tare da tsangwama ba. Amma kamar yadda muke gani a Mali da Burkina da kuma gashi nan ya zo a Niger, inda babu abin da ake ihu, eh mun kori imperialism, mun kori sojoji, mun yi to da kuka yi kori sojojin, to menene kuka kawo na ci gaba? Eske just korar sojoji na ƙasashen waje shi kaɗai ne manufa? Ƙasa eske tana tahiya, to bayan kun kori sojojin, to menene za ku yi? Ya ai yanzu ga in kuka duba shekara ɗaya da ta da
Sun ce kasancewar sojojin ƙasashen waje da ke ƙasar bai hana a kai wa ƙasar hari ba. Ba ka ganin za a iya, in aka duba wannan, za a iya duba musu a ce to watakila suna da.
to ai in ki diba su zaman sojojin ƙasashen waje ba taimako ne suke ba su. Ba wai sojojin ƙasashen waje za su yi faɗa ba ko za su kai ma 'yan ta'adda farmaki a madadin sojojin namu. Ko da yake a cikin waɗansu lokuta akan samu, in kun ka dubi haɗarin da ya samu a Tongo-Tongo shekaru da suka wuce, inda sojin Amurka huɗu suka rasa rayukansu don saboda sun raki sojin Nijar a kai ma waɗansu 'yan ta'adda farmaki. Me abin da mun ka sani, su waɗannan soji sukan kula da ba da horo, sukan kula da neman makamai, sukan kula da taimaka, kamar yanzu sojin Etats-Unis da suka ba mu wajen shara 38, suka zo suka ba mu jirgi biyu na jigila sojoji C-130, da kuma sauran ƙasashe na Turai da suke ba polis ɗinmu da gendarme ɗinmu duka horo. To yau duk mun rasa su. Kuma ai an kori soji an ka ce na wata ƙasa ne, aka kawo waɗansu na wata ƙasa. Kenan inda zaman su waɗansu soji na ƙasashen waje ne ke sa a rasa cin nasara. Me yasa da aka kori sojin Horanshi da na Amurka da na Jama da na Belgium, me yasa aka kawo su Wagner, sojojin Rasha da musamman?
Watakila ba ka ganin watakila suna ganin kamar su waɗannan sun fi su ƙwarewa ne kuma ko za su yi musu aiki fiye da waɗancan da suka jima a ƙasar?
To ai ga alamu duk abin da ake gani gaskiya aikin waɗanda suka kawo bai nuna wata nasara ba a kan zawar da suka yi. Sai dai akwai bambanci tsakanin soji kamar na ƙasashen Turai da soji kamar da ake ce ma me ake cewa milis, waɗanda biyan su ne ake. Tunda kai ne ke biyan mutum, kenan kana iya ce mishi ga abin da za ka yi kuma ya yi shirun shi. Don haka su waɗannan Wagner in kun ka gani a Mali da Burkina da Nijar ma an kawo su musamman don su tsare manyan sojoji. Me ba don su ta yi su yaƙi bisa fagen daga ba. To alors que su waɗancan soji na Amurka kowa ya gani suna taimaka mana da makamai, suna taimaka mana da rahotanni da waɗansu bayanai waɗanda na sirri ne waɗanda suna amfani ga sojojin namu.
To madalla Haji Bubakar Ɗan Zarmani, da haka wannan tattaunawar tamu ta kawo ƙarshe. Kuma a madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, muna maka godiya matuƙa da ka kasance da mu. Masu kallon mu, da fatan za ku kasance da shirin Gaskiyar Magana a mako mai zuwa domin kallon wata sabuwar tattaunawar. Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn. Bisalam.